Kimar da kowane malami yake samu a kowane zamani, a kowane lokaci, yakan samu wannan kima ne gwargwadon yadda ya makalkale wa ayoyi da kuma hadisan manzon Allah yake aiki da su. Falalar da yake samu ta isar wa mutane abin da Allah ya ce ne, abin da manzon Allah ya ce, ba shi abin da ya gani ba a karan kansa. Wannan ita ce take tabbatar wa malami ɗaukaka da daraja da mutunci da matsayi a nan duniya da kuma gobe kiyama. Amma idan mutum ya ga cewa ba zai samu matsayi ba har sai ya hana abi manzon Allah don shi a zo a bi shi ya samu matsayi, to ya tabbatar yayi hasara. Kuma duk wanda ya bi shi akan wannan, ya tabbatar za su yi bara'a da juna a ranar tashin kiyama. Yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da wa ma'awakum an-nar wa ma lakum min nasirin. Sai a samu tsakanin shugabannin da aka bi da mabiyan da suka bi su za su kafa cewa juna, su la'anci juna a ranar tashin kiyama. Su mabiya suna Allah wadan ku, ku ne kuka dora mu akan tafarkin da ba na manzon Allah ba. Su kuma shugabanni suna cewa Allah wadan ku, ku ne kuka mana shigo shigo ba zurfi, kuna ta ba mu girma har kuka sa muka ji daɗi muka kasa hakura da abin. Duk za su la'anci juna a ranar tashin kiyama. Kazalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim. Hasarat, aikin da za a yi kuka a yi nadama dan baya da amfani. Masalul ladzina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif la yaqdiruna mimma kasabu ala shay wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Ya zanto aikin gaba ɗaya ba da tasiri. Wa ma hum bikharijin nar, kuma in sun shiga wuta a cikin wannan yanayi babu su babu samun damar. Allah ya tsare mu.